An fara ƙalubalantar Abba Kabir Yusuf, musamman ma a wannan lokaci da ake ganin cewa ya ɗauki wani alƙawari wanda har yanzu bai cika ba, inda ya ɗauki alƙawari cewa lokacin da yake zuwa yake ziyara a asibitittuka, a nan ne ya haɗu da wani yaro wanda za a yi ma aikin zuciya. To daga nan ne Abba Kabir Yusuf ya ɗauki alƙawarin cewa za a hitar da wannan yaron zuwa ƙasashen waje domin a nema masa lafiya, a yi masa wannan aikin na zuciya. To amma sai dai daga bisani, tun bayan da Abba Kabir Yusuf ɗin ya yi wannan jawabi, har yau matar bata ƙara jin ɗuriyarsa ba, ko kuma ya dawo ya ce ga yadda za a yi ko kuma ga yadda za a fitar da yaron waje. Tuni dai kamfanin MTN shi ne wanda ya ɗauki alƙawarin cewa zai fitar da wannan yaron, sai Abba Kabir Yusuf a wancan lokacin ya dakatar da shi, inda yake cewa ya bari, su ke da aiki kuma su ne ke da wannan ɓangaren, saboda haka shi ke da haƙƙin da zai kai wannan yaron ƙasashen waje domin a mashi wannan aiki na zuciya. To amma daga bisani sai ga shi ba a ji ɗuriyar Abba Kabir Yusuf ɗin ya kai wannan yaron ba, wanda hakan ya jaza aka fara masa cece-kuce a kafafen sada zumunta da muhawara na social media. Tuni dai wannan baiwar Allah ta hito a wani bidiyo inda take bayani take cewa:
Assalamu alaikum, mai girma gwamna, ni ce Aisha Isa Mama Amin da ka zo ka gama asibitin Zuwa, asibitin yara. Farkon hawan ka mulki, ka zo ka ga yaro ne mai matsalar zuciya. Lokacin da ka zo, kamfanin MTN sun zo sun ce sun ɗau nauyin yaro na, cikin sati 2 za a fita da shi. Mai girma gwamna, ka ce a ƙyale gwamnati ta aikin ta, kai za ka fita da shi. Mai girma gwamna, na rasa hanyar da zan ganka, na rasa hanyar da zan yi kuɗi. Na je gurin kwamishinan lafiya, na je, na je, sai a ce min za a yi. Mai girma gwamna, tun daga kawo zuwan ka har ka yanzu mun kuma kwanciya asibitin nan ya kai sau biyar. Hatta katifar da nake kwanciya na ɗaga na siyar, ɗauran gidan mu mun siyar. Mai girma gwamna, har yanzu al'amarin shiru. Har lokacin da ka zo yana kan
Kamar yadda ta ƙara da bayani cewa ta buɗe baki tana mai cewa tabbat ta je wajejen kwamishinan lafiya, ta je ba sau ɗaya ba sau biyu ba, amma duk da hakan dai tana so ta ga mai girma gwamna, amma mai girma gwamna ya gaza ganuwa, inda kuma ba a sanar da shi ga halin da take ciki ba. Sannan kamfanin MTN ne ya ɗauki wannan alƙawari, inda yake cewa zai fitar da ita waje, amma mai girma gwamna ya ce wannan aikin nasu ne, ba na ɓangaren kamfanin MTN ba ne, saboda haka kuma aka ƙyale. To kamfanin MTN dai ba a ba shi dama da ya je wannan aiki ba, kuma haka zalika ita kanta gwamnatin ba ta je ta yi wannan aiki ba, inda ake ta kira da kuma ƙorafe-ƙorafe ana cewa ya kamata a ce an kai wannan yaron kamar yadda gwamnatin ta ɗauki alƙawari. Tuni dai ake ta yamaɗiɗi da wannan bidiyo, inda ake ganin cewa mai girman gwamna abin da ya yi bai dace ba, ya kamata kuma a ce ya mai da hankali wajejen kai wannan yaro waje. Wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da ake ta tsegunguma a kansu. Abin dai jira a gani shi ne, shin ko mai girma gwamna zai ji wannan kiraye-kiraye da ake masa?